Ko miyan tafasa, ko miyan zogale, zogale kan ma yanzu ya yi tsada, ko miyan alayyaho, ko miyan yakuwa. Dole sai ka zaɓa mishi wani abin da za ka yi. To waɗannan dai ana so a gaya ma mata, ku yi haƙuri in dai a gidan aure ne, yadda mijinku ya kawo abu haka za ku yi haƙuri ku yi amfani da shi. Wata tana neman, wata ma za ka ganta bata ma samu wannan shinkafa da kika rena, wato ya tsince ɗin bata samu ba, ke kuma kin samu kin rena. Wata kuma ma ta mutu, wata kuma ma tana kwance bata da lafiya, abincin ma ba ya tsince ba, kowace ce abincin ma bata samu ta ci ba. Da za ta samu ma ta samu lafiya ta ci abinci, da ta gode ma Allah. To babu. To duka wannan ni'imomi ne. Aure, matan da ta yi haƙuri ta zauna a aure, to sakamakon ta aljanna. Allah ya ba mu aljanna da ni da ku da mazajenku. Sai ka ce
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Mun ji shi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ya ce duk da haka wa minan nasi, akwai daga cikin mutane. Mutane an ba ku labarin tashin kiyama, masifan da yake cikin tashin kiyama an ba ku, an ba ku wanda yake mazaunin wuta, ga irin azaba da za a mishi nau'i nau'i, na karyawan safe, na azabar rana, na azaban wato yammaci, babu dare babu duhu a aljanna. Amma an muku nau'i nau'i na azaba an gaya muku. Amma wa minan nasi, duk da haka akwai daga cikin mutane, wannan wa'azin da aka yin nan, man yujadil fillahi, wanda suke jayayya cikin hanyar Allah, bigairi ilmin, kuma jayayyan nan da suke yi babu aya, babu alqur'ani, babu hadisi, ma'ana bayi da wani littafi, wala hudan, kuma ba shiriya ba ne, wala kitabun, bashi da wani littafi, munir, wanda yake mai haske, wanda zai gane. Musu ne kewaye yake yi da molonka. In an ce Allah ya ce, ce bai yadda ba. In an ce manzon Allah ya ce, ce bai yadda ba. In an faɗi magana, an yi wa'azi, an ce kaza, ta ce bata yadda ba. To me yasa take musu? Ba aya, babu hadisi. Kamata in mutum zai yi mujadala ko zai yi jayayya ya kawo hujjojin shi. Annabi sallam ya hana ku zauna a gindin bishiya, ko ku zauna a dandali, ko ku zauna a majalisi ana musu banza. Addini ya ce baya son wannan. Manzon Allah ya ce baya so. Da wannan ne manzon Allah ya ce sharaɗin zama na majalisi, sharaɗin zama na dandali, sharaɗin zama na bakin hanya, sai ka cika sharaɗa guda biyar. In ka cika su za ka iya zaunawa. Sharaɗin farko shine duk wanda ya wuce kar ka yi maganan shi, kuma duk wanda ta wuce kar ka zage ta, karki zage ta. In kun zo kun zauna a dandali, kada ku dinga zagin mutane, kar ku dinga tsine ma mutane. Kar in mutane sun zo wucewa dole ku gansu ku kyalkyale da dariya, ko ku yi magana ku yi shewa. Wurin zama irin wannan ba wurin zaman mutanen kirki ba ne. Ana iya zaunawa, za ka zauna kai komai, amma dai mutumin kirki kar ya zauna a wurin, domin in ya zauna zai dinga ɗiban zunubi. Na ɗaya, zama a wurin ba tuwo za ka ci ba, ba abu za ka sha ba, ba ƙoshi za ka yi ba, ba wani abu za ka ji ba, ka ɗiba zunubi. Kai kana da hankali, musulmi mai hankali mai tunani, ai abin da ko sana'a ne in babu riba barin shi ya fi alheri, balle zaman duniya. Wajen da ka zauna babu game, wato ba za ka yi genin wani abu ba, za ka samu riban wani abu ba, bar shi kawai, ka bar shi ka canja abin da za ka samu riba. Ina fata an gane. Don haka mutanen da suke jayayya ba aya, babu hadisi, babu alƙur'ani, babu littafi bayyananne a gare su, irin waɗannan mutane Allah ya ce ga irin siffofinsu.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله.
Me yasa?
له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Hariq. Yadda yi mutanen suke, Allah ya ce saniya itifi, wato zaka gansu, wato in an yi magana sai su karkatar da kansu, wato ba su so su ji gaskiya. Shine saniya itifi. Don mutum ya karkatar da kanshi, ai kunnen shi a buɗe ne ko ai zai ji. To.
To hikiman wato karkatar da kai, wato sai karkatar da gaskiyan, ba zai yadda da gaskiyan ba, sai karkatar da kanshi. Ina fata an gane. Yayi haka ne ba don komai ba, wanda kowane mutum a duniya yana da mabiya, kowane mutum a duniya yana da masoya, kowane mutum a duniya yana da maƙiyi. Ina fata an gane. Kai da ka aka gaya maka gaskiya ka ƙi bin gaskiyan, ai dole akwai masoyanka kai da ka ƙi bin gaskiyan. To fa in ka ƙi bin gaskiya, masoyan kai da ka ƙi bin gaskiyan, kai ma masoyanka ba za su bi ba.